إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أيها الإخوة في الله، اعلموا أن من رحمة الله سبحانه وتعالى بأمة محمد أن شرع لهم عبادات يسيرة كثيرة الأجر، فالمحروم من حرم بركتها، فإنها أعظم من جبل ذهب ينفقه في سبيل الله. فاغتنموا هذه الفرصة أيها الإخوة. منها تردد هذه الكلمات اليسيرة: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله، فإنها وصية أبينا إبراهيم عليه الصلاة والسلام. قال لنبي الله لما التقى معه، قال: أقرئ أمتك السلام وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة، وأنها قيعان، وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. كلمات يسيرة وفاعلها قليل. ومنها أيضا، ومن هذه العبادات اليسيرة كثرة الاستغفار، فأكثر من الاستغفار عبد الله، فإنه دأب الصالحين، ويمنح قوة البدن، ويسهل الأمور، ويوسع الرزق، ويمنع العذاب، ويفرج الهموم، ويجلب الرزق. فإذا ألهمك الله كثرة الاستغفار فهذا دليل على خير يريده الله بك، وهو علامة على أن الله يريد أن يغفر لك ويدفع عنك البلاء. واجعل عبد الله استغفارك طلبا لرضا الله وتحقيقا لطاعته، فهذه النية تثمر خيرا كثيرا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما نقول ونسمع. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن الصحابة أبر هذه الأمة قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا، قوم اختارهم الله لصحبة نبيه، ألا فاعرفوا لهم قدرهم فإنهم على الهدى المستقيم. ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah da salati ga sallallahu alaihi wasallam, da daga cikin rahamar Allah da tausayin Allah musamman ga al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya shar'anta muna wasu ibadu masu sauƙi amma masu tarin lada. Masu tarin lada wanda ladansu, ɗan uwa musulmi, ya ɗara ka samu taska ta zinariya da kuraman duwal watsu na zinariya ka ciyar da su fi sabilillah, ladansu ya ɗara haka ɗin ma, ɗan uwa musulmi. Amma kash, abun baƙin ciki, Annabi ya ce duk sauƙinsu masu aiwatar da su ‘yan kaɗan ne malam, don shaiɗan ma da'awa yake, ɗan uwa musulmi. Shaiɗan ma gwagwarmaya yake, ɗan uwa musulmi, kullum yana son ya raba musulmi da irin waɗannan ladan mai tarin albarka, ɗan uwa musulmi. Shi ma baya zaura, ɗan uwa musulmi. Kullum yana yaƙi har ya ga ya raba mai musulmi 90 cikin 100 da ribantar irin waɗannan ibadun. Don haka ɗan uwa musulmi, kadda a barka baya game da wannan ibadun. Duk da cewa ɗan uwa musulmi, addininmu akwai tushe, akwai reshe, ɗan uwa musulmi.
Ka mai da hankali zuwa ga tushen addini, wanda hatta sallarka tsaye take akan wannan tushen, ɗan uwa musulmi. Idan babu wannan tushen, ɗan uwa musulmi, to ba ta samu matsugunni ba, ɗan uwa musulmi. Akwai tushe wanda dole ne a matsayinmu na musulmi mu yi ƙoƙarin inganta wannan tushen a bisa muradin Allah, yanda Allah yake so, ba yanda tunaninmu ya bamu ba, ba yanda muka ga a garinmu ba, ɗan uwa musulmi. Idan wannan tushen ya zauna daren daƙam, ɗan uwa musulmi, sannan irin waɗannan ibadodin sai su kasance ado ne akan wannan tushen, abin sai ya bada ma'ana, abin sai ya bayar da ma'ana, ɗan uwa musulmi. Dan haka dole ne mu san tushe, ɗan uwa musulmi, inganta la ilaha illallah da abin da ta ƙunsa, da kuma inganta shika-shikan imani guda shida, wanda shine tushen addininka. Sallar da kanta, ɗan uwa musulmi, akan wannan ginshikin ake gina ta, ɗan uwa musulmi. Idan bai tsaya da kansa, sallah ba ta ga gurin zama ba, ɗan uwa musulmi. Sannan kada mu manta, ɗan uwa musulmi, da irin waɗannan ibadun masu tara muna lada mai ɗimbin yawa, ɗan uwa musulmi, dan babu asararre kamar wanda bai ribanci mi damashi ga waɗannan ibadun. Ibadu ne masu sauƙin gaske, Allah ya sauwaƙa mana su, kuma ga su masu tarin lada, ɗan uwa musulmi. Daga cikin waɗannan ibadun, yawaita maimaita subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙaunar wa'annan kalaman, ɗan uwa musulmi, abun ƙauna ne ga Allah, kuma duk abin da Allah yake ƙaunarsa, in ka cika maimaita shi, zai ƙaunace ka, ya shigar da kai a cikin rahamarsa. Amma ma kanka neman ilimi, kuma su irin wannan ibadun masu tarin garaɓasa, a kullum ‘yan uwa musulmi, mu bar duba garaɓasan da take ciki. Kada mu zamanto mutane masu son banza. A kullum mu yi su don neman yardar Allah, mu yi su don ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. A haka, ɗan uwa musulmi, za mu ci moriyarsu, mu samu albarkan da take cikinsu, ɗan uwa musulmi, alaƙa mu ta yi ƙarfi game da Allah. Allah sa mu dace gabaki ɗaya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم نفس الكرب عن المكروبين من المسلمين، وفرج الهم عن المهمومين من المسلمين. اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك برد العيش بعد الموت. اللهم إنا نسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك، ونسألك لذة النظر إلى وجهك، ونسألك لذة النظر إلى وجهك، والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في الجنة الخلد الأعلى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم واشغل الكفرة والمنافقين بأنفسهم عن المسلمين. اللهم واشغلهم عن دولتنا بأنفسهم. اللهم واجعل كيدهم في نحرهم. اللهم إنا نعوذ بك من شرهم وندرأ بك في نحرهم. اللهم واحرس دولتنا بعينك التي لا تنام. اللهم كل من أراد دولتنا بسوء أو بكيد فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميره. اللهم وامكر لدولتنا ولا تمكر عليها. اللهم وامكر لدولتنا ولا تمكر عليها. اللهم وامكر لدولتنا ولا تمكر عليها. اللهم احرسها بعينك التي لا تنام. اللهم احرسها بعينك التي لا تنام. اللهم اكنفها بكنفك الذي لا يضام. اللهم احفظها بعزك الذي لا يرام. اللهم كل من أرادها بسوء أو بكيد فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميره. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين. اللهم أصلح ولي أمرنا وأصلح له بطانته. اللهم أصلح له بطانته. اللهم خذ بناصيتهم إلى ما تحب وترضى. اللهم خذ بناصيتهم إلى ما تحب وترضى. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا واجعلهم من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Annabi ya ce dukkanin mutumin da ya nema ma ɗan uwansa musulmi gafara, Allah subhanahu wata'ala gwargwadon yanda ka nema ma ɗan uwanka musulmi daga zamanin Adam har zuwa wannan zamaninka, har ila ranan da Allah zai karɓi ranka, za ka samu mai ladan wannan istighfar, ɗan uwa musulmi. Abu ne, ɗan uwa musulmi, ɗan kaɗan, amma gashi da tarin lada. Wasu ibadun shekara 100 ba su tara maka wannan ladar mana. Don haka wallahi babu mi mara rabo, ɗan uwa musulmi, wanda bai shigar da kansa cikin wannan lamarin ba. Wallahi wannan jirgin idan ta barka, an barka ba, ɗan uwa musulmi. Da haka lazumta ma kanka irin wannan istighfarin: rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kuma hakan rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ga sunan suna nan cikin Alƙur'an na rabbana, rabbana ɗin nan duk akwai sirru mai ɗimbin yawa a cikinsu, kamar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Kuma haka ɗan uwa musulmi, akwai wata addu'a mai tarin albarka, annabi ce so uku uku ka rinka maimaita ta: astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. So uku ka maimaita, ɗan uwa musulmi. Kuma ka yawaita maimaita istighfari dab da ketowar alfajar, dan wannan siffa ce ta ‘yan aljanna. Haka Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. A daidai irin wannan lokacin suna yawaita istighfari. Wannan siffa ce ta ‘yan aljanna, ɗan uwa musulmi. Ka lazumta ma kanka yawaita istighfari a rayuwarka, musamman a tsakiyar dare, ɗan uwa musulmi, dab da ketowar alfajar. Wannan lokacin ka bar shi zuwa ga istighfari. Kuma ɗan uwa musulmi, ka ji tsoron Allah, kada ka ƙirƙirar da abu daga kanka malam. Ga su na manzon Allah wanda Allah ya tsara masa suna nan, ɗan uwa, sun kai mujalladi malam. Ina kai kuma ina tsara ma kanka wani istighfarin da ba shi ban, ɗan uwa musulmi? To ka ji tsoron Allah. Wasu suna tafka kuskure, maimakon su yi istighfari, za su shaidan sai ya jefar da su cikin wani abin da ba shi ba ne. Ta nan Allah sai ya nisantar da su akan rahamarsa. Dole, ɗan uwa musu, ka lazanta ma kanka neman ilimi akan malamai, ba akan gama gari ko akan titi malam. Annabi ya ce ilimin addini ana neman sa ne gurin malaman addini, innamal ilmu bitta'allum. Naji wani gama gari ke ce Allah, Allah ka safarce ni. Ji da Allah wani jahilci malam. Musulmi da kai kana ce Allah ka safarce ni. Idan ka ce Allah ka safarce, ka ce Allah ka zo ka nemi gafara a gurina. A ga illar ɗan rashin neman ilimi, ɗan uwa musulmi, duk abin da ya hoto daga bakin gama gari kurin sai mutum ya ji ya ɗauka. Addini ba a yin sa haka. Addini dole ana lazamta ma kai ne a je a nemi ilimi. Kuma wallahi shaiɗan ba da makami wanda yake yaƙar musulmi da shi kamar ya raba su da neman ilimi. Dan ilimi, neman ilimi shine hasken da fitilan da zai haskaka maka hanya ka je gun Ubangijinka subhanahu wataala. Babu hanya mafi sauƙi wanda za ta ƙarfafa alaƙar mutum da Allah ta kai shi aljanna kamar neman ilimi. To shaiɗan idan ya hana ka neman ilimi, ya jefar da kai a duhu. Da ya jefar da kai a duhu, sai yanda yi da kai, ɗan uwa musulmi. Dan haka, ɗan uwa musulmi, ka lazamta ma kanka neman ilimi. Kuma su irin wannan ibadun masu tarin garaɓasa, a kullum ɗan uwa musulmi mu bar duba garaɓasan da take ciki. Kada mu zamanto mutane masu son banza. A kullum mu yi su don neman yardar Allah, mu yi su don ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. A haka, ɗan uwa musulmi, za mu ci moriyarsu, mu samu albarkan da take cikinsu, ɗan uwa musulmi, alaƙa mu ta yi ƙarfi game da Allah. Allah sa mu dace gabaki ɗaya. Allah ma amma annabi ya ce kaɗan ne masu aiwatar da su, ɗan uwa musulmi. Mu lazamta ma kanmu wa'annan kalaman masu tarin albarka. Daga cikin wa'annan kalaman masu sauƙi, masu tara ma mutum lada mai ɗimbin yawa, fiye da mi taskar zinariyan da zaka kashe fi sabilillah, yawaita istighfari a rayuwarka, ɗan uwa musulmi. Wannan kuma ita ce ɗabi'ar managarta. Idan kana son ka san kai nagari ne, ka binciki kanka ta wannan fuskar, ɗan uwa musulmi. Gami da istighfari, ka yawaita, ɗan uwa musulmi, istighfari.
Zai baka ƙarfin gangan jiki, ɗan uwa musulmi, zai yalwata maka arzikinka, ɗan uwa musulmi, zai sauwaƙa maka lamuranka duk yanda suka yi wuya. Idan ka sa wannan kalaman gaba, ɗan uwa musulmi, abin zai zo maka da sauƙi. Yawaita istighfar da yawan tasbihi yana kare mutum daga azabar Allah. Ba ƙaramar kariya ba ne gami da azabar Allah, yana yaye ma mutum damuwa, yana janyo maka arziki duk inda yake, ɗan uwa musulmi. Yawaita istighfar da tasbihi yana janyo maka mai arziki, ɗan uwa musulmi. Idan Allah ya ma gyaɗar dogo, ya kimtsa maka a tunaninka yawaita wa'annan kalaman, to ɗan uwa musulmi, wannan alama ce da dalili ne wanda Allah yana son ka da alheri. Alama ce, ɗan uwa musulmi, Allah yana son ya gafarta maka kurakuranka, ya kare ka da duk bala'in da yake son ya tinkare ka, ɗan uwa musulmi. Alama ce, ɗan uwa musulmi. Don haka istighfarinka da yawaita tasbihinka, ɗan uwa musulmi, kadda ya kasance kai manufarka dacewa da wannan garaɓasar, ɗan uwa musulmi, wannan ba ƙaramar illa ba ce. Istighfari da yawaita tasbihi, ka yawaita su ba don komai ba, don neman yardar Allah, don kuma ɗa'a ga Allah. Idan akan irin wannan manufar ka gina wannan kalaman, to wannan niyyar za ta mi sadar da kai da dukkanin ababen da muka ambata, ɗan uwa musulmi. Musulmi wajibi ne a kansa ya kasance, ɗan uwa musulmi, duk wani abu mai garaɓasa yana yin sa ne don neman yardar Allah, yana yin sa ne don ɗa'a ga Ubangijinsa. Idan ya so, sauran garaɓasa, ɗan uwa musulmi, za su biyo baya idan niyyar ta yi kyau, ɗan uwa musulmi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mutumin da zai yi farin ciki a ranar ƙarshe kamar wanda ya je ya samu littafinsa cike yake da istighfari. Annabi ya ce tsuba, madalla, ana lale da marhaba da dukkanin mutumin da littafinka na ƙarshe ya kasance cike yake, ɗan uwa musulmi, da istighfari. Dan haka, ɗan uwa musulmi, ka zaɓi jawami'ul kalim. Akwai wasu kalamai wanda Allah ya tsara su, ya saukar da su akan manzo sallallahu alaihi wasallam.